Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Ubangiji babu wani laifi a kai. Dan ka ce Ubangiji ba komai, kila abinda mutane za su ɗauka idan an ce Ubangiji kamar an siffanta Allah a matsayin uba. Ba wani mutumin da ke jin harshen Hausa da za ka ce Ubangiji ya fahimci cewa ka danganta Allah zuwa ga cewa shi uba ne yana da 'ya'ya. Duk wanda ka ga faɗa haka to bai fahimci harshen Hausa ba. Dai idan kuka lura, akwai lokacin da kalma take da wata ma'ana sananniya a da, yau da gobe masu yare sai su ba ta wata baƙuwar ma'ana wadda har za ta sa a manta da wannan ma'anar ta da. Yanzu misali, idan na ce masu hannu da shuni, yanzu menene shuni? Wani abu ne sananne wanda mutanen da ke murza zare suke amfani da shi. To amma yanzu na ce masu hannu da shuni, a wurin Hausawa ko masu jin harshen Hausa za su fahimci me nake nufi. Masu arziki. Ba wanda zai ce a ina nufin wani ya wuce ga shuni a hannunsa. Abin da zai fahimta kawai mai kuɗi nake ne. An gane ko? To da haka idan ka ce Ubangiji ba wanda zai fahimci cewa ka danganta Allah cewa shi uba ne. Wannan kuskure ne ma mutum ya wannan fahimta. Akwai masu zafin kan da suke cewa wannan ba za a ce Allah Ubangiji ba, ba za a ce kaza ba, amma wannan duk zafin kai ne, jahiltan yare ne ƙwarai da gaske. Yanzu idan cewa da ɗan kasuwa, wane ɗan kasuwa ne, sai ya je kawai gobe ya shigar da ni ƙara a high court, sai ya je ce na ce masa baya da uba. Domin idan na ce wani ɗan kasuwa ne, ya zanto ma'anarsa shine kasuwa ce ta haife shi, to ita kasuwa waye mijinta? Kaga ba ta da miji kenan, yanzu ya zama mai kenan. In kuma tana da miji ma to mazan suna da yawa, kowa ya shiga ne. To kaga yanzu na zage shi kenan. Yanzu kawai dan na ce wani ɗan kasuwa sai ce na zage shi. Kaga lafazin ɗa ma'anarsa daban, lafazin kasuwa ma'anarsa daban. Da na ce wani ɗan kasuwa a Hausance, duk Bahaushe zai fahimci wane yana mu'amala ta kasuwanci, yana harka ta kasuwanci. Amma ba ina nufin kasuwa ce ta yi juna biyunsa ta yi naƙuda har ta haife shi. Haka idan nace ɗan Zaria, haka idan nace ɗan Borno, haka in nace ɗan Kano, idan nace ɗan Sokoto, ba yanda za in ɗauka waɗannan garurukan ne suka haife shi. Abinda ni ina danganta shi zuwa ga cewa shi mutumin ɗaya daga cikin garurukan nan ne. To haka dan ka ce Ubangiji ba wanda zai fahimci wannan. An fahimta ko? Wannan haka yake a Larabci, haka yake a Hausa. Da haka bai dace ma mutum wai da an ce Ubangiji ya ɗauka cewa kamar an yi wa Allah siffar da bata dace ba.
Na'am.
Na'am.
Malam mai tambaya ta farko yake cewa mutum ne shi da ɗansa dukkan su magidanta ne, suna da ‘'ya'ya da iyalai. Sai suka yi tafiya a cikin mota suka yi hatsari duka suka mutu. Amma ba a sani ba duk lokaci da suka mutu ba san wani wanda ya riga wani mutuwa ba. To kuma in aka zo raba gado ya za a yi?
Kowanne sai a kalli waye magadansa waɗanda sa iya cin gadonsa a yanzu, tunda can ba mu san wanda abin nan ba. Ka'ida a irin wannan hanya, la yarisu ba'dhum al-ba'd al-akhar. Irin waɗannan wani baya gadon wani cikin su tunda sun mutu gaba ɗaya, kuma mu san ba wanne ne as-sabiq wanne ne Allah, waye riga mutuwa waye bi baya. Dukkan su kawai sai mu ɗauka kowanne mamaci ne mustaqillun bi zatihi, mu kalli su waye magadansa mu ba shi gado, mu ba su gado.
Na'am. Malam wannan mai tambayar yake cewa shi ne ya zo cikin masallaci sai ya tadda wato limami lokacin juma'a ne. Limami yana cikin tahiyya ta ƙarshe. To in ya zo zai makala ya bi tare da imami niyyar azahar zai yi ko niyyar juma'a zai?
Niyyar azhar zai yi, sai ya kabbara ya shiga tare da liman. Fa'idar da ya samu a nan gurin ya samu ladan jam'i, sannan kuma liman ya ɗauke masa ba sai ya yi abin nan ba, ikama ba. Wannan shine fa'idar da ya samu, da liman ya sallama sai tashi ya kawo raka'a huɗu a matsayin azhar.
Na'am. Shi ma dai wannan ta sallah ce yake cewa wajen mutane idan sun yi sallar farilla in kuma za su yi nafila sai su bar wajen su koma wani gefe su sake yi, wannan yana da dalili?
Ba wani dalili akan haka.
Na'am. Mai tambaya ta gaba kuma yake cewa shi ne shi da akwai matar wani suna gida ɗaya gidan haya. To in wata larura ta zo in yi mata magana, wannan yana da dalili, yana da laifi a cikin addinin musulunci?
To wajen magana in larura ta ya babu laifi, amma in ba larura kuma to bai kamata ya mata magana ba.
Haka ya rubuta irin ina kwana ina karatu na.
Sallama kawai zai shiga gida ko abin nan, amma dai banda wannan ina shi ina bin matan mutane na ce musu ina kwana dan kawai ana gidan haya.
Na'am. Malam mai tambaya ta ƙarshe yake cewa malam yaya kuɗin 'yan siyasa da suke baiwa mutane domin mutum ya ba su ya je ya musu kuri'a, wannan halal ne ko haramun ne? Kuma yaya zaɓe yake a cikin addinin musulunci?
Sai gobe in Allah ya kai mu duka biyu. Assalamu alaikum. العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.